Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, 'yan uwa ɗaliban ilimi mabiya wannan tsangaya ta Afirka TV 3 Akademiyatu Afirikiya li Alhausawiyya, muna cikin darussanmu da muke yi na darasin fikihu, wato ajin farko, inda kuma a yau za mu tashi a darasinmu na 12, inda za mu tattauna akan mas'ala ta 29 da mas'ala ta 30. Mas'ala ta 29 ita ce mas'alan sallolin idi guda biyu. Mas'ala ta 30 ita ce wato mas'alan sallar jana'iza, sallar da ake yi wa gawa. Da haka za mu fara da salatul idaini, wato sallolin idi guda biyu waɗanda ake yi, ƙaramar sallah da babban sallah. Salatul idaini, waɗannan salloli na idi guda biyu a wanda ake nufi Idul Fitri da Idul Adha, sallah ce wacce shari'ar musulunci ta zo da ita, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai tarar da mutanen Madina suna wa'insu bukukuwa a wa'insu kwanaki guda biyu a duk shekara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laqad abdalanillahu, ko kuma laqad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Annabi ya ce wa sahabbai, laqad abdalakumullah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya muku bihima khairan minhuma, Allah ya musanya muku da sallolin da suka fi wa'annan alkhairi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana sunansu, yawmun nahari wa yawmul fitri, akhrajahu an-nasa'i. Wato ranar babban sallah da ranar ƙaramar sallah su ne kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya misanya wa wannan al'umma domin a dinga yin bukukuwa a ciki. A wa'annan kwanaki al'umma za ta yi farin ciki, al'umma za ta yi bukukuwa, yara a bassu su wataya, su yi farin ciki, su yi abubuwan da duka ba zai saba wa shari'a ba. Ita wannan ibada ta sallan idi tana ɗaya daga cikin sunnoni masu ƙarfi. Da haka in aka yi tambaya menene hukuncin sallan idi babba da ƙarama, za a ce sallan idi wato sunna ce mai ƙarfi akan kowa, amma fardu kifaya ce wacce idan aka samu cikin al'umman musulmi wa'insu suka yi sallan idi, to sun ɗauke wa wa'insu. A ranar yaushe ne ake yin sallolin idi? Sallan idi ƙarama ana yin ta ne bayan an gama yin azumi, wato an gama azumin Ramadan guda 29 ko 30. To ranar da za a wayi gari bayan an ga wata, in an yi azumi 29 ko kuma bayan Ramadana ya cika 30, ranar 1 ga watan Shawwal shine idin ƙaramar sallah, wato Idil Fitr. Sai kuma idin babban sallah ana yi ne bayan an dawo daga Arfa, ma'ana mahajjata sun yi tsayuwan Arfa, sauran musulmai da suke sauran garuruwa kuma washe gari su kuma sai su yi idi. Don haka ana yin idin babban sallah ne ranar 10 ga watan Zulhijja. A ina ake yin sallan idi? Sallan idi ana yin ta ne a wajen gari. Ana fita ne wajen gari a samu fili babba a yi wannan sallah ta idi. Sai dai da akwai togaciya. Togaciyan da ake da shi shine ga mutanen Makka. Su mutanen Makka ba su da wani fili da ya wuce musu filin ɗakin Ka'aba, don haka a nan ne mutanen Makka suke yin sallan idi. Abin da za a yi la'akari da shi na gaba shine yaushe ne lokacin sallan idi. Sallan idi lokacin shi shine daga lokacin da rana ta fito ta ɗaga, ma'ana bayan ketowar rana da minti 15 za a iya yin sallan idi. Hakan nan kuma lokacinta yana nan har zuwa lokacin da za a yi zawali kafin shigar lokacin azahar. Duka wannan lokutan idi ne. Ita ƙaramar sallah akan yi ta da wurwuri, saboda in an zo ƙaramar sallah Wato na'am, ƙaramar sallah akan jinkirta ƙaramar sallah saboda mutane sun gama Ramadan, da gari ya waye za su ci abinci sannan a je sallar idi. Don haka ana ɗan jinkirtawa a ci abinci. Amma sallan Idul Adha, wato babban sallah, ita ba a jinkirta ta, ana yin ta da gaggawa saboda akwai kama baki, kuma ana so mutane su koma su je su yanka dabbobi, a shagaltu da hidiman nama da waɗansu aikace-aikace. Don haka ƙaramar sallah ana jinkirta ta kaɗan, babban sallah kuma ana ɗan gaggauto da ita a yi ta tun da sassafe. Yaya ake yin sallan idi? Ita sallan idi raka'o'i ne guda biyu waɗanda ake yi, sannan idan an yi waɗannan raka'o'i guda biyu an gama kuma a yi tahiyya. Ana so mutum in zai sallan idi, liman ya karanta sabbihisma rabbikal a'la a raka'a ta farko bayan Fatiha, ya karanta hal ataka hadisul ghashiya a raka'a ta biyu bayan Fatiha. Wannan shine yadda ake yin sallan idi, nafila ne mai sauƙi yadda aka sani, sai kuma huɗuba da ake yi bayan an idar da wannan sallah. Ya wajaba a faɗakar da al'umman musulmi game da sallan idi. Kar a bar mutane su dinga yin abin da suka ga dama, yara su dinga yawo a gari ba tare da kulawan iyaye ba, a dinga sanya tufafi wanda yake ya saɓa wa da tarbiyya. Yaro kaga ya yi ɗinki irin na mutane marasa tarbiyya. 'Yan mata ranar idi su fito babu hijabi, babu kulawa, a dinga tabarruji irin na jahiliyyatul ula. To duka irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ya wajaba a kiyaye sosai, a kiyaye kada a je sallan idi ana cikin siffa mara kyau, ko kuma a yi amfani da kwanakin idi wurin yin bukukuwa da shiga irin ta arna waɗanda yake ba musulmai ba. To yaya ake yin kabarbari a cikin sallan idi? In mutum ya zo zai sallan idi, liman zai yi kabbara, zai yi kabbara. Idan ya kabbaran harama, to sai kuma ya kabarbari guda shidda bayan kabbaran harama. Sannan kuma a raka'a ta biyu sai ya kabbaran ɗagowa, sannan sai ya kabarbari guda biyar. Wannan shine abin da yake a mazhabar Malikiya, wato a raka'a ta farko zai yi kabarbari guda bakwai har da kabbaran harama. Sannan zai yi kabarbari guda biyar a raka'a ta biyu, amma ban da kabbaran ɗagowa. Inda zai ƙirga da kabbaran ɗagowa, to za su kai kabarbari guda shidda kenan. Wannan sallah ta idi tana da sunnoni waɗanda ya kamata musulmi ya sani, kuma idan zai je sallan idi ya ƙoƙarin aiwatar da waɗannan sunnoni. Daga cikin waɗannan sunnoni ga guda huɗu da za mu iya faɗa. Ana so idan mutum zai je sallah, ƙaramar sallah, to ana so ya ɗan ci dabino kafin ya tafi. Wannan sunna ce, domin kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawmal fitri hatta ya'kula tamaratin wa ya'kuluhunna witra. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tafiyan ƙaramar sallah, bai zuwa filin idi sai ya ci dabino da safe, kuma yana cin su mara. Daga nan, daga cikin sunnonin sallan idi, idan babban sallah ce, to ana so mutum ya kame daga cin abinci. Ba azumi ba ne, don ba a azumi ranar sallah, amma zai yi imsaki ne, ba zai ci abinci ba har sai an je an yi sallan idi an dawo. Kuma ba sharaɗi ba ne sai in za ka yi layya wai za ka kame baki. Cikin malaman nan namu na fiƙihu, Al'imam Ahmad ibn Hanbal shine kaɗai wanda yake ganin cewa idan ranar babban sallah ta zo, wanda zai yi layya shi kaɗai zai kama baki. A'a, sauran malamanmu na fiƙihu, sauran mazhabobi sun faɗi cewa da wanda zai yi layya da wanda ba zai yi layya ba, duka sunna ne mutum ya kama baki a ranar babbar sallah. Sunna ta biyu shine idan mutum zai je sallan idi, ana so ya tafi da ƙafa, ya tafi da ƙafa, kar ya hau abin hawa. Sunna ta uku shine ana son kabarbari a dinga yin su a bayyane ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sunna ta huɗu, ana so mutum in ya tafi sallan idi ta wannan hanya, to ana so ya dawo ta wata hanyar daban. Waɗannan su ne sunnoni guda biyar aƙalla da na ambata: cin dabino a ƙaramar sallah, Kamewa daga cin wani abu sai an dawo idi. A babban sallah, tafiya idi da ƙafa, yin kabarbari idan za a tafi sallan idi, canza hanya idan za a dawo daga sallan idi. Wayannan sunnoni ne guda biyar, kuma akwai sauran sunnoni kaman misali game da sallah ƙarama, ana so a fara kabarbarin idi tun daga lokacin da aka sanar cewa gobe sallah. Idan mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanar cewa an ga wata, azumi 29 aka yi, an ga wata gobe sallah, ana sanarwa to za a fara kabarbari, dan Allah ya ce wal tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Dan haka ana cika iddan azumi sai a fara kabarbari. In kuma azumin ya kai 30, to daga ran da aka yi buɗe bakin azumi na 30 kawai sai a fara kabarbari tun daga magariba, kabarbarin ƙaramar sallah ke farawa, ko kuma tun daga lokacin da aka sanar da ganin wata. Game da babban sallah, to zai zamo sunna na bakwai kenan. Ita babban sallah tana da kabarbari waɗanda ake mata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa dhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wayannan al'ayyamul ma'dudat su ne kwanakin nan da ake zama a Mina ana zuwa ana yin jifa. Don haka ana so a yi ta kabarbari tun daga fita, tun daga asuba na ranar sallah za a fara kabarbari ranar babban sallah, a zahar, la'asar, magriba, isha'i, washe garin sallah, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, bayan sallah da kwana 2, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, bayan sallah da kwana 3 za a yi kabarbari idan an yi sallan asubahi, kuma daga nan an daina kabarbari kenan. Duka waɗannan sunnoni ne na sallan idi. Daga cikin sunnonin da akwai kwalliya da ake so a ci. Daga cikin sunnonin da suke tattare da wannan sallan idi, ana so a tafi da mata sallan idi, amma a waɗanda suke haila sai su tsaya a can bayan sahu, kar su shigo cikin sahu. Sannan kuma ana son yi wa juna tahani'a da sallan idi. Ana so idan an zo sallan idi a dinga cewa juna taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Sallan idi babba da ƙarama ba su da kiran sallah, ba su da iƙama. Sallan idi babba da ƙarama ba su da sunna ratiba, domin su kan sunna ne. Kuma in an zo masallacin idi zama ake, ba a nafilfilu in dai a fili za a yi idin. In a cikin masallaci ne to za a yi tahiyyatul masjidi, amma idan a wajen masallaci ne ba a nafilfilu, zama kawai ake yi. Sannan kuma ita sallan idi, idan liman ya manta da waɗansu kabarbari, ana tuna me ana yin kabbara, idan ya ji sai shi ma ya yi. Amma idan ya manta har ya shiga karatun Fatiha har ya wuce, shi kenan ba zai dawo ba, sai ya ci gaba da sallar shi, domin sunna ne idan mahallinta ya wuce shi kenan kuma an riga an wuce wurin kenan. Daga cikin matsaloli da ya wajaba mutane su sani kuma su kiyaye idan sallan idi ta faɗo ranar Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana ƙarara wanda ba ta ɗaukan tawili. Ya ce wa sahabbai da suka taho daga ƙauyuka, ya ce musu laqad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, ya ce lalle idi guda biyu ya haɗu a wannan yini naku. Faman sha'a minkum an yarja falyusalli aljumu'a falyarja, wanda yake so ya dawo ya sallan juma'a ya dawo ya yi. Wa inna mujammi'una, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma mu za mu yi juma'a. Ijtama idani fi yawmikum hadha faman sha'a ajza'ahu min aljumu'a wa inna mujammi'una. Ya ce musu idi biyu ya haɗu, gashi yau idi gashi yau juma'a. To don haka zuwan da kuke yi na idi ɗin nan, tunda kun zo idi, to ƙauyawa da suke nesa da Madina ba sai sun dawo ba. Amma mu 'yan Madina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa inna mujammi'una, mu 'yan cikin gari mu za mu yi juma'a. Don haka abin da ya kamata ga ɗalibin ilimi, ko da ƙwaƙwalwan shi da ilimin shi bai kai yadda zai shiga cikin musun da malamai suke yi ba, to ɗalibin ilimi ya hutar da kanshi, ya ce yanzu duk a bar musun malamai. Me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi idi, bayan ya yi idi kuma ya ce zai yi juma'a.
To tunda ya yi idi, ya ce zai yi juma'a, to kai ma in za ka yi riko da sunna sai ka yi idi kuma sai ka yi juma'a. Shi kenan. Wannan an riga an raba gardama kenan. Wayancan ƙauyawa da suka zo daga wajen Madina, annabi ya ce idi ya wadatar da ku, ya ce amma mu 'yan cikin Madina mu za yi mu yi juma'a. Don haka ba daidai ba ne sai a ga wa'in sun zo sun ce mu muna cikin birni amma ba za mu yi juma'a ba. To ai ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne wanda ya kamata a kula da shi sosai da sosai game da wannan matsala ta haɗuwan idi da juma'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, ina ganin iyaka wannan gaba da muka kawo za mu iya ɗan takaitawa game da sallar idi babba da sallar idi ƙarama. Sai mu shiga cikin maudu'inmu na 30, wato sallan jana'iza da kuma hukunce-hukuncen sallar jana'iza, wanda shine zai zamo babinmu na ƙarshe a cikin babukan sallah insha Allah. Wato tun farko kafin mu ce komai game da sallar jana'iza, ana so mutum ya dinga yawaita tunawa da mutuwa. Kasancewa za ka mutu, kasancewa duniyan nan ba wurin zama ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min zikiri hadhimil lazzat, ku yawaita ambaton abin da yake rusa duk wani jin daɗi. Abin da ake nufi da aljana'iz jam'u janaza ne, wato da fatahan mimun janaza ko kuma da kasara jinaza. Wayansu malamai sun ce da akwai bambanci tsakanin fataha da kasara. Wayansu malamai sai suka ce idan aka ce janaza to ana nufin mamaci ɗin. Salla alal janaza, ya yi sallah akan ainihin mamaci. In kuma an yi kasara jinaza aka ce salla alal jinaza, ma'ana ya yi sallah akan abin da aka ɗauko na gawa. Kenan janaza da fatahan jimun ainihin mamacin, jinaza kuma wato a sallar da ake yi ta gawa ɗin. To ala hal duka wannan ba wani mushkila ba ne, ana faɗan janaza ko jinaza duka ana nufin a mamaci. Da akwai hukunce-hukunce waɗanda suka allaka da mamaci idan ya mutu. Ana so idan mutum ya mutu, ana so a yayin da aka ga cewa ya mutu, aka tabbatar ran shi ya fita, to sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tabbatar ran shi ya fita, sai a yi istirja'i, a mai da al'amari zuwa ga Allah, sai kuma a zo idanuwan shi in suna bubbuɗe ne, sai a mai da murfin idanun sai a rufe, saboda in mutum ya mutu idanuwan suna kallon ruhin shi yana tashi. To don haka sai a mai da leɓen idanun sai a rufe. Idan aka rufe to ka gani ba za su ƙara buɗewa ba. To bayan an rufe mai idanu, to sai a gyaggyara shi, a miƙar da ƙafafuwan shi, sai a samu ƙyalle ko wani zare ko wata igiya, sai a haɗa ƙafafuwan shi na dama da na hagu wuri ɗaya, sai a haɗa manyan 'yan yatsun ƙafafuwan shi sai a ɗaure su da igiya, saboda in aka ɗaure to sun matse wuri ɗaya. Idan aka bar shi a babban ƙare a bubbuɗe, to idan jikin shi riga ya bushe, to kuma a dawo a miƙar da ƙafafun zai yi wuyan gaske, sai an sha wahala. Hannayen shi su ma a zo a tattaro hannayen nashi, a ɗora hannayen nashi a cikin shi, a mimmiƙe, a ɗora su yadda za su miƙe, ko kuma a ɗora su a gefen cinyan shi dama da hagu, sai a sanya fulo a tattare su don kar su babbanƙare. In suka banƙare su ma lanƙwashe su yana da wahala. A gyara mai kwanciyan shi, a gyara kan shi yadda duka komai zai kasance a miƙe a jikin shi. Sannan sai a ɗauki wani zani ko wani bargo ko wani abu sai a lulluɓe shi gaba ɗaya tun daga kan shi har ƙafafun shi, babu abun da za a gani. To idan aka yi waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, to daga nan za ka san cewa mamaci a duk lokacin da mutum ya mutu, to da akwai abubuwa guda biyar waɗanda suka shafi abubuwan da ya bari a baya. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne za a fara dubawa. Abubuwan da ya bari a baya, idan da akwai ajiyan mutane a hannun shi da amanoni na mutane, to ya wajaba a san inda suke, a san yadda za a yi a mayar da waɗannan amanoni.
Idan da akwai wasiya da ya bari, a ɗauko wasiyar a karanta a ji ko menene ya ce akan wannan wasiya tashi. Sannan kuma cikin dukiyar da ya bari a ɗauka a siyo likkafani, a biya wanda zai kintsa shi, a biya masu haƙan ƙabari a maƙabarta. Sannan abu na huɗu, sannan a zo a duba basussuka da suke kan shi, a fara tantancewa don kar a je a binne shi da bashi a wuyan shi. Sannan abu na biyar, idan an dawo to shine kuma za a yi tunanin sauran abin da ya rage, za a yi maganar rabon gado nasu, amma sai an fara fitar da waɗannan abubuwa guda huɗu kafin abin da ya rage in an dawo daga binne mutum kuma a fara shirye-shiryen rabon gado. Bayan da an yi la'akari da wannan, an duba wasiyar shi, la'alla a cikin wasiyar shi ya ce a kira wane ya wanke shi, la'alla a cikin wasiyar shi ya ce wane ya mai sallah, la'alla a cikin wasiyar shi ya ce ga inda ya ajiye likkafani, la'alla a cikin wasiyar shi ya ce kafin a binne shi a biya bashin wane da wane. Duka waɗannan abubuwa za a tsaya a kalla, a yi la'akari da su. To bayan duk an duba wannan, sai a sanar da mutane wanda suke kusa-kusa, ba sai an ta shela ana cewa wane ɗan wane ya rasu, shine babban sakataren kaza, shine mai matsayi kaza, a yi ta koɗa shi bayan ya riga ya mutu. Wayannan abubuwa ne waɗanda duka ba su dace ba. Ya kamata kawai a sanar da waɗanda ya kamata a sanar, sai a gaggauta maganan shirya shi, ba a so a jinkirta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a asri'u bil janaza, a gaggauta shirya gawa. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma insha Allah za mu tsaya a nan domin wannan ya kasance shimfiɗa ne. Gobe idan mun dawo sai mu magana akan wankin gawa, me hukuncin wanke gawa, yaya ake wanke gawa da sauran matsalolin har zuwa sallar janaza. Yan uwa masu albarka, ɗaliban wannan tsangaya ta Afirka sun ama Afirka TV 3, muna muku addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe muku fahimta, ku fahimci addini. Allahumma faqihna fid din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.